Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasin 'yan aji ɗaya. A wannan darasin za mu ɗan gwada kanmu ne akan gaɓoɓin da muka koya, ko kuma in ce gaɓoɓin da muka yi bayani waɗanda suke na baƙaƙe 16. Ma'ana cikin baƙaƙe 16 da muke da shi na karatun Hausa, mun yi bayanin gaɓoɓi ko kuma mun ba da misalin gaɓoɓin da za su iya samarwa. Yau za mu ɗan ba da bayani akan yadda za ka amfani da gaɓoɓin nan. Duk da cewa mun ɗan ba da misalai yadda za ka amfani da kowane ɗaya daga cikin gaɓoɓi waɗanda muka samu misalin da za mu bayar a kai, sai dai ba mu rubuta waɗannan misalan ba gabaki ɗaya. To, bari mu je mu gani. Za mu fara ne da gaɓar da take cewa ba. Abubuwan da za ka iya rubutawa ta amfani da wannan ba su ne: na farko akwai baba, wannan shi ne baba. Na farko, gaɓan farko akwai ba, sannan na biyu akwai ba. Sannan ba wai dole ne zai zama ba ɗin zai zama a farko ba, zai iya zama a ƙarshe. Kamar misali gurin rubuta ka ba. Wannan shi ne kaba. Ma'ana wannan gaɓar farkon ka, wannan kuma gaɓa na ba ɗin da muke magana a kai, ma'ana wannan. To, mu ƙara wani misali har yanzu. Sai in ce ba bar. Wannan ba, wannan kuma ra. Idan an haɗa ya zama bara. Ashe in mun duba wannan gaɓar ba ɗin nan ba wai kawai za ta yi aiki wuri ɗaya ba ne. A'a, za ka haɗa wannan da wani, ka haɗa shi, misali ka haɗa shi da irin shi har yanzu, shine sai ka ce baba, ko kuma ka zo ka ɗauki shi wannan ɗin ka haɗa shi da wani kamar wannan sai ya ce ba, amma in an haɗa da wannan a farko sai ya zama ka ba. Haka kuma ba ɗin za mu iya farawa da shi har yanzu, mu zo mu ƙara mishi ra a gaba sai ya ce bara. Abin da nake so ka fahimta shi ne ba wai daga an ce maka a misali ba, to shi kenan kawai ba ɗin nan dole ne kawai kullum ka ringa ganin shi da wani ba ɗin ya zama gurin rubuta baba ne kaɗai wannan zai yi amfani. Ba iya gurin rubuta baba ba ne. Za ka yi amfani da shi gurin rubuta misali in ce raba, kamar misali in ce raba kyauta, a'a, raba wani abu ko kuma raba abinci da sauransu. Wannan ba ɗin na yi amfani da shi har yanzu. To don haka ba ƙananan ba, in ce ba kalamai kaɗan ne suke ɗaukan ba ba. Kalamai da yawa suna da ba a tattare da su. Wasu za ka samu ba ɗin ya zo a farko, wani lokaci za ka samu ba ɗin ya zo a ƙarshe, wani lokaci za ka samu ba ɗin ya zo a tsakiya. Kamar misali yanzu, idan mutanen Kebbi, misali mutanen Kebbi, haka ne ake rubuta Kebbi. To, mutanen Kebbi yadda ake kiransu ana cewa Kabawa. To, idan zan rubuta Kabawa ya zan yi? Zan ɗauko ka, sai in ɗauko ba, sai in ɗauko wa. To in mun duba za mu ga a cikin wannan kalmar Kabawa za mu ga wannan ba ya zo a tsakiya ne. In mun duba abu na gaba ko kuma na ƙarshe da kuma abu na farko, duka bai ma, ba abun da suke ko kuma ba daga ba suka fito ba. To, mu ƙara gaba. Idan muka zo muka ce ba, sai na zo na ƙara re, sai na zo na ƙara wa. Wannan shine barewa.
Idan mun duba za mu ga ba namu da muke magana a kai yanzu a farko ya zo. To don haka wannan gaɓa ne mai zaman kanshi da yake iya zama wurare daban-daban. To idan mun faɗi wannan za mu ce barewa, mun ga ba namu yanzu ya yi aiki a farko. To idan an fahimci me nake yi a nan ko kuma me nake koyarwa a nan, za mu gane cewa wannan gaɓa yana da in ce a gashin kanshi na furuci. Zai shiga ko'ina ya ba da furucin da ake so daban-daban. To za mu tsaya a nan.